Alƙawarin Masoya, littafi na 46. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wani suka fi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 46. A littafin da ya gabata, littafi na 44, mun dakata ne da inda hawaye ne cika idanuwansa amma ya kasa daga kafarsa daga inda yake. Ba za ka ƙaraso ba ne ko sai ni na ƙaraso? Miƙewa ya hankali ya taho gare ta, dukawa ya akan nil nashi, ya riƙo kafarta, kana ya buɗe baki da niyyar baiwa mahaifiyar tasa haƙuri. Ji kake kau kau. Mami ta wanke shi da wasu irin raunannukan maruka masu gusar da tunani. Take hancin Lab ɗin ya fashe, sai ga jini. Bai damu da jinin ba, ya sake yunƙura ya kama ƙafafuwanta. Ta saka hannunta ta hankaɗa shi gefe. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da ya buge da center table da gudu-gudu yaransa suka nufo uban nasu suna kuka. Tun ihun farko da mami ta ɗaka masa mari suka tsorata suka soma kuka. Ninna ma da gudu ta nufi mijin nata, ta riga ma Nazifa ta cire tana share jini. Biyo hancinsa da jini ke take sharewa. Miƙewa mami ta yi da sauri ta shiga kicin, sai ga ta ta fito da wuƙa gadangadan ta yi kan Ninna. Lura da hakan ya sa Lab ɗin zabura da sauri ya ture hannun Ninna daga jikinsa, ya ture ta gefe har sai da ma ta faɗi da ita da yaranta akan rashin sani ta sauka akan Nazifi. Wani irin kuka na azaba yaron ya sauke wanda ko tantama babu kariya ce ya samu a hannu. Nuna Ninna mami ta yi da wukar tana zare ido ta ce, "Wallahi summa tallahi kika kuskura kika ƙara tunkaran yaro na ko inuwarsa sai na daɓa miki wukar nan ga waye ubanki, yar iska karuwa mayya, kin zo kin liƙe ma yaro na yana mutuwa a kanki har da ma haifan shegu, to wallahi ba da ni ba, kaf zuri'a na da na ubansa babu shegu, ba za a kuma fara a kan shi ba." Lab da hankalin sai tashi da sauri ya nufi Nazifa don ganin ma me ya faru da shi. Nazifi kai, wallahi tallahi in ka ƙara taku ɗaya a wajen sai na tsine maka albarka. Jikin Lab ɗin gaba ɗaya har karkarwa yake. Kar ka gama kowa ya zuba maka ido ma ka fi ƙarfin kowa ne a tunaninka, to ni uwarka zan nuna maka iko na. Tsayawa Lab ɗin ya bai ƙara ma ko da taku ɗaya ba, yana jin wani irin zafi a ransa jin kalar kukan da ɗan nasa yake. Ita ma Nazifa tana nan tana taya Ninna, sai faman girgiza shi take amma ya ƙi shirun. Shi ma Lab ɗin bai san lokacin da kuka ya kubuce masa ba. Adewale da ke tsaye a tsakiyar falo har yanzu wani irin kuka ne ya taho masa, da sauri ya fita falo ya wuce plan nashi, ɗakin sa ya shiga ya kulle yana sakin kukan tausayin yaran. Sai kuma ma ya sake fitowa ya koma falo, ƙarasowa ya saka hannuwa zai ɗau Nazifi da niyyar kai shi asibiti. Ya ji mami ta ce, "To baƙin munafuki ɗan arna, da kai da ƴar uwar taka kun zo kun liƙe wa ɗana, wa ya sani ma ko kai ka mata cikin?" "Haba mami, haba mami, wannan wani irin magana ne, ta ya za kina sheganta min yara?" Tas tas mami ta ƙara wanke shi da wani sabon mari kana ta nuna Adewale, "Kai aje yaron nan." "Mami, ciwo ya ji fa a hannu." "Uwarka na ce, na ce uwarka, ɗan iska kawai, ka sake shi ya mutu mana, kana kai ne, ka sake shi ya mutu don ubansa." Ki ta nuna wuƙan da ke hannunta ta nuna Ninna da shi ta ce, "Maza maza miƙe ki tattara shegunki ku bar mana gida. Ko a mafarki kar ki sake tunanin za ki ƙara rayuwa da shegiya mai ya makashiya. Ashe kina nan kina liƙe da ɗana. Ya maƙale miki baya ji baya gani, to wallahi daga yau ko me ma ya zo ƙarshe. In dai ni na tsuguna na haifi Lab." Miƙewa Lab yayi da gudu ya nufi mami, dukawa ya soma wani irin kuka yana ba ta haƙuri akan dan Allah kada ta kore ta. Dan Allah wallahi ya tuba ya bi Allah ba zai ƙara rashin ji ba. Tsawa mami ta bugawa Ninna tare da nuna mata ƙofa. "Dan Allah mama, mama ki haƙuri, bari na je ɗaki na ɗauko kayana." Ninna ta ce, hawayen tausayi gaba ɗaya ya biya cika ma yarinyar idanuwanta. Hawayen tausayi ta share. ‘Ya'yanta ma har da mijinta take tausaya musu yana ratsa ta gaba ɗaya sai kuka suke yaran nata. "Waye uwarki? Allah ya tsare ni haɗa da zuriya da mayu, kuma uban mai ma kika zo da shi gidan nan, bari ma har zaki ɗau abu. Babu abun da zaki ɗauka, karuwa kawai." Rumtsa ido yayi yana jin kansa na wani irin juyawa jin sunan da mahaifiyarsa take kiran matarsa da shi. "A haba Hajiya Amina, karki bar ta ma ta ɗauko suturan su anan. Da biza tunda dai kin ga ma tana tare da yara." Ƙawar mami da jikinta gaba ɗaya ya gama ma.
Dama ita ce munafuka ya gama sanyi ta faɗa, don har ga Allah ma sun bata tausayi. A da kan ta ɗauki cewar abun ba haka ba ne, amma yanzu fi sabilillahi ta ga abun kan abun tausayi. Babu abun da za ta ɗauka ta je ta mutu ma da yaran duka. Khadija, ba za ki fahimci yadda nake ji a raina ba ne, da a ce wani naki ne ma yayi abun da Labi ko da wallahi ba za ki ce haka ba. Tafiya ne na ta fara a hankali za ta fita falo, da sauri Ade ya matso kusa da mami ya soma bata haƙuri akan ta bar na ta ɗau wasu abubuwa. Da ƙyar dai da aka samu mamami ta yadda. Zuwa lokacin har na ma ta fita a gidan. Da gudu gudu Ade ya kira ta ta dawo ɗakin shi ta shiga ta ajiye yaran akan gado, sai kuka suke, Nazifi har ma hannu ya kumbura yayi dam da shi. Tsabagen kuka ta soma, a hankali ta jawo akwati ta buɗe. Madaran yaranta ta soma sanyawa a ciki, sai pampers nasu da kayansu duka ma har da plus kayanta ko kala ɗaya ma bata ɗauka ba. Na yara kawai take ta ɗauka ta shiga bizanta ta je ta duba inda ta aje, sai ta tuna yana nan a hannun Lahab. Har a lokacin gwiwoyinsa na a ƙasa, hawaye bai bar zuba idanuwansa ba. Miƙewa a hankali ya nufi ɗakin da Ninna ta shiga. Mami da take zaune sai wuce take, tsawa ta daka masa tana tambayarsa ina za shi. Na mamajo kawai duk ya biya ƙare a gindin karuwa. Dan dakatawa yayi sai kuma ma ya ce, dan Allah mami ki haƙuri na ɗauka mata bizanta, dan ma bata san ma inda na aje ba. Wani uwar harara ta watsa masa. Ƙawar ta ce ya je. Ai da sauri ya shigo ɗakin daidai lokacin tana zuge zip na akwatinsa. Ƙarasowa ya yi bakin gadon, da sauri ya saka hannuwa ya ɗauki Nazifi tare da ɗaga hannuwa. Aiko nan yaro ya ƙara ƙarfin kuka har wani ƙwarewa yake, ga baki ɗaya sun cika ɗakin da ƙara. Aje yaron ya yi nufi Ninna da tun da ma ya shigo ɗakin bata ɗago ido ta kalle shi ba. Rungumar ta yi a hankali yana cewa, dan Allah Ninna kada ki tafi. Sai kuma ma ya miƙe da sauri ya fita a ɗakin, sai kuma ma ya ƙara dawowa ɗauke da wani envelope ya shigo ɗakin, miƙa mata ya ce, gashi bizan ki na nan a ciki da ATM card nawa, ki ɗau yaron nan ku je hospital a duba hannunsa. Ko me ma ya kama ki, sannan dan Allah kar ki bar London, ki zauna daidai. Ina ne ma muka ce? Kar ki bar nan garin, dan Allah ki zauna. Ga wayar ki nan za mu na communication, ki zauna kin ji? Ɗago ido ta ta kalle shi sosai, jikinta ya sanyi, ya ba ta tausayi, ita karan kanta ma ta san Lab na son ta so na gaskiya ba na wasa ba. Lab, ka yi haƙuri, amma wannan karin ya kamata ne abin da ya dace. Zaro ido ya ce, me ya dace kenan kike nufi? Dafa shi ta yi a hankali suka zauna a bakin gado, ya saka hannuwa ya ɗau yaronsa yana girgiza yau. Lab, bana so in ga an ci gaba daga inda aka tsaya. Ya kamata wannan karo na yanke wa kaina abin da ya dace, ko na zauna da kai to ko da na zauna da kai to bana da kima a idanuwan danginka. Kallon karuwar nan har abada shi za su na yi mini, don haka ni zan tafi. Ban maka alƙawarin zama a London ba, amma na yi maka alƙawarin jiran ka har ƙarshen rayuwata, muddin tsawon rai zai jira ka. Wannan alƙawari ne na masoya. Na riga da na yi maka alƙawarin babu inda za ni. Ba zan taɓa kasancewa da kowa ba, ina nan ina jiran ka. Wai me hakan ke nufi? Kina nufin tafiya zaki ki bar ni? Lab, ya zama dole. Kana da ta karɓi envelope ɗin hannunsa ta ɗau ATM nashi ta miƙa masa ya karɓa. Kuɗin da ke cikin akawun nawa ya isa in kula da su, ba sai na karɓi ATM naka ba. No, ki amsa, in kika karɓa ba zan ji daɗi ba, in kika ƙi karɓa. Maidawa ta cikin akwatin, kana ta ɗau macen ta goya da majanyi. Hannu ta saka za ta karɓi namijin, da sauri Lab ɗin ya miƙe tsaye yana kallon ta, kana ya ce, wai da gaske tafiya zaki? Dole na tafi Lab, amma dan Allah kada ka yi nesa da ni, za mu yi waya. Ki kama gida cikin tsohon unguwa da muka bari, zan zo na same ki a gun, ki kular mana da yaranmu. Sannan dan Allah ina so yarana su tashi cikin addinin musulunci, ina son su kasance musulmai, ki ba su tarbiyya daidai gwargwado. Na yi miki alƙawarin insha Allah komai zai daidaita wata rana insha Allahu. Wannan gashi. Ya miƙa mata wani golden box mai sheƙi, hannu ta saka ta karɓa, kana ta ɗau akwatinta a hankali, sai kuma ma ta tsaya tare da miƙa masa ɗaya hannun ya bata yaron, amma Lab ɗin bai miƙa mata Nazifi ba, kuma ma har a lokacin yaron bai bar kuka ba da ajiyan zuciya, duk da ma yana nan a kafaɗar mahaifin shi. Lab, na maka alƙawarin yaranka za su tashi cikin musulunci, zan ba su tarbiyya daidai gwargwadon iyawata, zan sa su a makaranta da ake koyar da ilimin addinin musulunci. Ko da Allah ya sa ma ba mu haɗe yanzu ba, haka zalika ma zan jira ka tsawon rai, amma bana tunanin za mu ci gaba da rayuwa nan kusa. Ni ma ina so ko bayan babu ni, dan Allah ka rinƙa jin maganar iyayenka, ka yi ma mahaifiyarka biyayya, duk abin da ta ce maka ka yi mata. Ka gani bana da iyaye, wa zai mini holo in na yi ba daidai ba ko kuskure ne? Babu mai mini faɗa saboda ni bana da iyaye, babu, bana da shi. Amma Labiba, ta ya zaki ce ba za mu Bau bau kake ji aka turo ƙofar da ƙarfi. Mami ce ta shigo. To karuwa, an nuke da yaro a ɗaki ana ta kitsa masa magana, kyau ko kunya ma ba kya ji, ki rasa ma wa za ki bi sai wannan ɗan yaro. Ko da ke dama ai arna haka kuke. Ina kuka san wani abu wai kunya? Maza shegiya, ki fita tun da dai ba gidan ubanki ba ne. Aje aje a nemi wani can dadurin ba da ɗana ba. An ga yaro ya yi kuɗi ana shirin ɗauke masa hankali ko? Miƙa mata shegen ɗanta ta yi ta ƙara gaba. Kai, na ce ka miƙa mata shegen ɗanta ta ƙara gaba ko? Ƙin miƙawa yi da sauri mami ta ƙaraso cikin ɗakin ta fisge yaron ta wurga wa Ninna da ƙarfi, saura kaɗan yaron ma ya suɓuce ya faɗi. Baiwar Allah ta can tafke yaron nata. Salati Lab ɗin ya sake ya runtse idanuwansa don shi a tunaninsa yaron ma ya faɗi akan tiles. A gaba mami ta saka shi, Ninna kamar wata shaiɗaniya ta sanya tana koranta, tana zaginta, tana tura ta da ƙarfi. Ita akwatin nata ma gaba ɗaya ta haɗa tana zubarwa tamkar mai zubar da bola. Lab na bin su a baya, shi ma hawayen yake yana roƙonta akan ta yi haƙuri ta barta ta tafi a hankali. Har wajen kamfan mami ta fita da ita, da sauri Lab ɗin ya sake kneel down ba tare da gajiyawa ba ya hau baiwa uwar tashi haƙuri, amma mami ta rantse ba za ta haƙura ba. Wallahi Lab kaji, yau sai rantsuwa nake maka ko, to ba zan yi a banza ba. Ko bayan raina Hajiya Khadija ki shaida ban yadda ya ƙara rayuwa da wannan yarinyar ba. Haka zalika in ka sake ko da magana ne ya haɗa ka da ita ko neman inda take kai ko da a bayan idanuwana, Allah ya isa Lab, Allah ya isa, kuma sai na ɗaga maka nono in ya so ma ka bi duniya. Wani irin daskarewa Lab ɗin yayi yana tsaye har ta fita a gate ɗin. Ai da gudu Ade ya bi bayanta da niyyar ya bi ta, cakumo shi mami ta yi tana zagin sa tana cewa babu inda zai je, wato zai bi su ya haɗa wa ɗanta munafurci ko? Ai dama arne ma bai iya samun waje ba. Lab dai yana tsaye kamar magunki, da sauri Ade ya samu ya ɓamɓare kwalarsa a na mami, da gudu ya nufi ƙofar gidan, amma abun mamaki babu Ninna, babu mai kama da ita. Haka ya wuce asibiti da ke unguwar nasu amma ba ta nan a asibitin. Duk wani bus stop da ya sani ya je amma babu ita. Duk wani bus stop da ke kusa-kusa babu ita. Yayyafi aka soma da ƙarfi mai haɗe da iska, a hankali Lab ɗin ya zame ya zauna a ƙasan kamfan ɗin yana wani irin kuka mai cin rai sosai. Ya ji tsoro ya ɗarsu a cikin ransa. Kada fa Ninna fa ta shiga wani matsala, kuma gashi bai san ma ya lafiyar ɗansa ba, ashe ma haka ‘ya'ya suke da daɗi. Mami tuni suka shiga ciki suka bar shi a waje. Tun da ya kafa idanuwansa a gate tun fitar ta har yanzu bai kauda idanuwansa a mafita ba. Ruwa aka soma da ƙarfi, haka ruwan nan ke sauka akan Lab amma ko gezau bai ba. Ko alaman tashi bai nuna ba. Yanzu kan ma kukan ma ya tsaya, hawaye ya bushe. Fitowa ƙawar mami ta yi tana cewa Lab ya taso ya zo, kar wani ciwon kuma ya kama shi. Ki bar shi kawai, in ya so ma ya mutu a wajen. Ai da irin wannan yaro gwara ma wallahi da baka haihu ba. Abin da mami ta ce kenan ta ja ƙawarta suka sake komawa ciki. So take ta nuna Lab ɗin turu kolonta yanda gaba ma ba zai ƙara yunƙurin tafka wannan kuskure a rayuwarsa ba. Ruwan sama na kusan ruwan sama akalla ba ƙasar ba an yi shi na awanni 2 kaf suka kare akan Lab, dama kuma ba isasshen lafiya ba ne da shi, gashi ya ƙi rufe idanuwansa, har a lokacin idanuwansa na nan akan gate ɗin gidan. Ruwa ya shishiga cikin idanuwan nashi sun yi jajur da su. Turo gate ɗin aka yi a hankali, Adewale ne ya shigo jikinsa a jike, shi ma a hankali ya soma nufo wajen da Lab ɗin ke zaune. A hankali Lab ɗin ya ɗago idanuwansa ya kalli Adewale irin kallon nan na tambaya. Girgiza masa kai yayi, wato ma bai ganta ba. Lumshe idanuwansa Lab ɗin yayi a hankali, kawai dai sai Ade ya ga Lab ɗin na sulalewa a hankali. Da sauri Lab ɗin ya taraso. Da sauri Adewale ya taro shi da hannayensa guda biyu kada ma ya faɗi. Rike shi ya sauka da ƙasa da kanshi a hankali, amma ina Lab kama ga baki ɗaya ya zube a jikinsa baya ko da motsi. A hankali ya soma buɗe idanuwansa sai kuma ma ya maida ya rufe kirif ganin wani irin duhu da ya mamaye ɗakin. Jin ana kiran sunan shi a hankali ya sa shi ƙara buɗe idanuwan nashi, dishi dishi ya fara kallo sama sama, sai kuma ya wulla idanuwansa ga wajen da ya ji kamar ana kiran sunansa. Abu ne da Uncle Muzammil sai mami. Idanuwansa gaba ɗaya ya rufe ko tantama baya yi a gadon asibiti yake. To amma yaushe masu Abu suka zo? Jin an riƙe hannunsa ya sa ƙara buɗe idanuwa, ya sauke su akan Addaiya da ke zaune a bakin gado da yake. Buɗe baki yayi a hankali yana mata magana, amma saboda dashewa da muryarsa yayi ya sa Addaiya ma ba ta jin abun da yake cewa. Kawai dai tana kallo yana motsi da bakin shi. Matso da kunnuwanta ta yi daidai bakin nashi, "Addaiya, kwana na nawa ne a nan?" A hankali Addaiya ta ce, "Yau kwananka 3 Lab a gadon asibiti."
Lumshe idanuwansa ya koma ya kwanta. Matsowa kusa da shi Muzammil ya saka hannuwa ya taɓa wuyansa, sai kuma ya fita a ɗakin. Bai jima ba sai gashi ya dawo tare da doctor. Ta bashi taɓa shi doctor ɗin yayi. Lab ya ki buɗe idanuwansa, tambayar sa yayi akwai inda yake masa ciwo. Girgiza kansa ya a hankali. Ruwa dokta ya cire masa, kana ya ce ya wanke baki, ya samu ya saka wani abu mara nauyi a cikin cikin shi. Sannu 'yan ɗakin gaba ɗaya suka soma mawa Lab, shi dai gyaɗa musu kai kawai yake, kansa na ƙasa don wani irin kunyar yayun nashi yake. Dama mami kan ma ko kallon inda yake ma bata yi ba. Kama shi Muzammil ɗin ya a hankali ya miƙe tsaye, sai kuma ya ce, "Uncle, ka sake ni, zan iya zuwa toilet ɗin da kaina." Sakin shi Muzammil ɗin ya yi, aiko saura kaɗan Lab ɗin ya zube a ƙasa. Ya taro shi yana cewa ba ka ji ba, shi yasa ma ya bar shi. Ya gama iya gudun ruwansa, mutum kwana 3 a kwance baya cin komai baya sha, amma kuma wai yana cewa wai zai iya tafiya da kanshi. Ina ya ga kuzarin da zai iya tafiya da kanshi? Cewa zai miƙe ma har ya taka kafansa, ta yaya hakan za ta kasance? Kai Muzammil, ka bi shi a hankali mana kafin nan ya ji sauƙi tukunna ko? Addayya ta ce tana miƙewa ta bi bayan su suka shiga toilet ɗin. Ruwa ta haɗa wa Lab ɗin yayi wanka, ta bashi sabon toothpaste da brush ya wanke na wanke bakinsa. Saboda uniform na hospital ɗin da aka aje musu a goge, Addayya ta ɗauka ta bashi ya sanya, ya cire na da aka ba da aka sa a basket da ake tara kayan wanki na asibiti. Da'awa Lab ya zauna a bakin gado, ga baki ɗaya ya zube ya ƙare, kowa ya gan shi ya ga wanda yake jin jiki. Tea Addayya ta haɗa masa mai kyau tare da miƙa masa. Girgiza kai yayi kana ya ce, "Addayya, bana jin yunwa, ba zan iya sha ba." Aiko dole ka sha, ta ya zaka zauna babu komai a cikin ka har kwana 3? Allah ya so ma ana ɗaura maka ruwa. Duk yadda Addayya ta yi, Lab ya ƙi shan tin nan. Gajiya mami ta yi ta daka masa wani uban tsawa akan ya karɓi shayin nan ya sha. Hannu bibbiyu Lab ɗin ya saka ya karɓi shayin kawai, ba don tsawar da ta buga masa ba wallahi da baya da ƙudurin ya ɗauki wannan abun. Tun da ya kafa kofin shayin bai sauke ba sai da ya kawar duka. Yana ajiye kofin amai ya tayar. Kafin ma ka ce kobo ina ya tafi toilet, tuni ya kwarar da abun gabaki ɗaya a hanyar toilet, bai ma shiga ciki ba. Sai da Lab ɗin ya kwana 5 a asibiti kafin na aka sallame su suka koma. Abin da ya ba wa kowa mamaki shine tun da ya farka bai yi zancen rashin ganin Ade ko kuma zancen Ninna ba. Asali ma Lab gabaki ɗaya ya sauya, inda ya zauna lumshe idanuwansa kawai yake. Aƙalla ba ƙasar ba in ya kulle idanuwa yakan yi awa 3 ko ma 4 bai buɗe ba. Sai ka gama surutunka amma bai ɗago ya kalle ka ba. In dai ba mami bace ta masa magana ko Abu ko Muzammil, wannan kam ko bai ba su amsa ba yana jin abin da suke cewa ko abin da suka faɗa. Ba zai ci ba, ko abinci ne suka ce ya ci zai ci, ko menene suke so yayi zai yi, ba zai hana ya nuna alamar ya ji abin da suka ce ba. Gabaki ɗaya gaba ɗaya cikin danginsa da kuma ‘yan uwansa, gaba ɗaya jama'ar wurin, ko in ce jama'ar da suka halarci wurin, jikinsu ya yi sanyi. Yau aka sallame shi, zaune yake akan gadon asibiti, ya canza yunifom nasu zuwa kayansa na ƙwallo. Guri ɗaya ya ƙura wa ido ya yi zuru, magana take masa amma bai ma san tana yi ba ita Addayya ɗin. Hannu sassaka ta taɓa shi, ai da sauri ya zabura sai kuma ma ya kau da fuska. Shigowa ɗakin Abu yayi ya ce ta tashi su tafi, an sallame su. Miƙewa kawai yayi kansa a ƙasa har a lokacin suka fita. Mota suka hau sai gidan Lahab ɗin da ke nan a wannan ƙasa. Suna isa nan Lahab ɗin ya ga sauran yayun nashi sun zo, ya Jafar da addansa matar Sarkin Katsina duk suna tare a falo. Ga Ade yana zaune wanda rabonsa da shi tun ran da ma aka yi ruwa. Nuna mishi waje Abu yayi, babu musu ya zauna yana bin falon da kallo, wasu abubuwa na dawo masa kamar ma irin wanda kanshi ya samu damuwa. Mami ce ta shigo falon da mijinta suka nemi waje suka zauna, har a lokacin Lab bai ce wa kowa komai ba, haka zalika bai ɗago ido ya ga kowa ba. Gyaran murya Abu ya kana ya soma magana kamar haka. Lab, ka gan mun nan kaf namu ba don kowa muka taru a nan ba sai don kai. Muna so ka mana cikakken bayanin da za mu gamsu. Shin mun taɓa maka wani abu da ya saka ka ji cewa ba mu cancanci ka yi shawara da mu ba? Hawaye ne cika idanuwansa kuma ya girgiza kansa. Magana za ka yi ba body language ba. Ya Jafar ya ce, "A'a, ba ku taɓa ba." To me yasa kai abin da kai? Ka san ma kana tare da yarinyar nan. Ka samu muka tashi tsaye ka fita daga hannun hukuma, sannan ka zo ka zauna da ita kana zina. Haba Lab, zina fa, yanzu abin da zaka saka mana da shi kenan? Sai ka tara yaran da ba ta hanyar aure ka same su ba. Kai a ganinka ka yi daidai kenan a matsayin kan nan? Yanzu kana kallon a yadda ka ɗauko rayuwar kan nan, kana kallon a matsaunin mu na mariƙanka ka mana adalci?
Wallahi yaya, ban yi haka don in zubar muku da mutunci ba, kuma ba zina na aikata ba. Da sauri mami ta ce, to me ka aikata? Na ce to me ka aikata? Ko ba a gidanka na zo na same ta ba? Ka samu sabon uwa ko? Daga mata hannu Muzammil ɗin yayi, rai a ɓace ya ce, kin ga Amina, ki rufe mana baki, kar ki sake saka bakinki a maganan nan sai an saka ki. Kai Muzammil, ba zan rufe ba. Ya za a yi ka ce sai an sa ni a ciki zan shiga? Ɗana ne fa. Kallanta Sumayya ta yi ta ce, ke dan Allah ya isa ka, ke duk abin da aka saka ki a ciki sai an ga rikici tun farko. Ai sai da tun farko ma sai da aka ce ma ki haƙura da zuwa London ɗin nan, ki jira mu mu shirya, amma da yake idanuwanki sun rufe kika zo kika yi abin da ranki yake so, kika dagula komai, sannan zaki zo kina nuna mana mutane ma ba mu isa ba. Ke dakata Sumayya, kar ki kuskura ki sake saka bakinki a magana ta. Ba da ke nake magana ba, kuma babu abin da ya dagula. Wato so kuke ma na zauna a liƙa wa yaro na sharrin shegu ko? Wani irin sharri kuma? Wani irin magana kike? Wani irin sharri? Ko makaho wani ya shafa hoton yaran nan ai ya ga jinin mu, kuma ko yaran nan shegu ne mu ba za mu kasa riƙe su ba, kuma ma ba za mu ji kunyar nuna wa duniya su ba, tunda dai ke da kike uwarsa ba za ki iya ba. Dan Allah ya isa ka, dan Allah na ce. Kaina zai fashe. Shine abin da Labin ya ce yana kuka a hankali, miƙewa zai bar falon da sauri Abu ya ce masa ya koma ya zauna. Lab, baka ba mu amsan menene dalilinka na aikata wannan ɗanyen aiki ba, kuma riban me ka ci? Share hawayen sai a hankali ya soma magana kamar haka. Wata rana da safe a makaranta, tsaf ya zayyane ma 'yan uwansa dalilin haɗuwarsu har ma abubuwan da suka faffaru har kawo abin da mami ta masa kwana 5 da ya wuce. Yana ƙarasa labarin hawaye yana bin kumatun shi. Girgiza kai Abu yayi yana cewa, haba Lab, haba Lab, me yasa baka tinkare da zancen nan ba? Me yasa tun farko baka sanar da ni ba? Kai gaban kanka Lab, kai kuskure, yanzu da me za mu gamsar da jama'a da dangi akan aurenka da mu shaida ba? Zaro wayar Sa'ade ya miƙa wa Abu bidiyon ɗaurin aure ga baki ɗaya falon sai da kowa ya kalla. Mami kam taɓe baki ta yi, gaskiya Amina, abin da kika yi bai dace ba. Kwata-kwata hukuncin da kika yanke ya yi tsauri da yawa. Yanzu kika san halin ma da yaran nan za su shiga, ko irin hannun da za su shiga, ko irin riƙon da za a musu. Don haka ma ki janye furucinki akan Lab, kana kuma ki nemi yarinyar nan duk inda ya je, duk inda ta je. Ki nemo mana yarinyar nan, in ya so mu za mu amshi yaran a hannunta, in ma raba su za a yi gwara ma a karɓi yaran mu mu riƙe yaran, ita ma ta kama gabanta tunda dai zargin kisa ne a kanta. Miƙewa mami ta yi, wallahi ba za ta saɓu ba. Akan me? Akan me za a amshi yaran nan? Magana kuma ba zan canza ba, ba zan taɓa canza magana ta ba. Duk lokacin da Lab ya nemi yarinyar nan Allah ya isa. Wai ke Amina hankalinki ɗaya kuwa? Anya kanki ɗaya kuwa? Menene haka wai? Me yasa ma ba za ki canza ba ne? In rai fa ya ɓaci fa hankali baya gushewa. Alhaji Suleiman ya faɗa ganin rashin kunyar da matar tasa take zubawa. Kaga, kaga babu ruwanka. A kai ka ce haka ai. Tunda dai ba ɗanka Maharaz ba ne, dole ka ce mana na natsu. Kaga, ka tsaya kada ka sake saka bakinka a cikin maganar nan, bata shafe ka ba. Haka kika ce Amina? Ƙwarai ma kuwa, ta bashi amsa. Kada rigansa ya bar falon ga baki ɗaya ya bar gidan. Miƙewa Muzammil ya ce, zaki ido da kan zaki iko da ɗanki ko? Amma mu za mu neme ta mu karɓi jinin mu a ƙarata lafiya. Shine abin da mami ta ce tana bin bayan mijin nata. Dan dama tun da ya zo ta bar gidan Lab. Sauran 'yan falon duk miƙewa suka yi suka shishiga ɗakunan da suka sauka a cikin gida. Shi ma Lab ɗin miƙewa ya a hankali yana tafiya yana kallon dishi-dishi. Ɗakin ya shiga a hankali ya maida ƙofar ya rufe tare da bin ɗakin da kallo. Yana tunanin abubuwa da dama da suke gudanarwa a ciki. Buɗe wardrobe nata yayi ya kayanta ne jere tsaf ya rufe tare da zama a bakin gadon. Idanuwansa suka sauka akan hotonsu da suka ɗauka su huɗu. Hannu ya saka ya ɗau hoton yana kallo, sai kuma ma ya ji hawaye ya taru a idanuwansa. Hannu ya saka ya shafa hoton. Dan Allah Labiba, kar ki nesa da ni, ba zan iya jurewa ba. Sai kuma ya miƙe da sauri wayansa ya ɗauka da hanzari. Messenger ya shiga ya ga babu alama ma an cire ko sisi daga cikin akawun nashi. Wayar ta ya kira amma ya ji wayar a kashe, dukawa ya ƙasa kansa na bugawa da ƙarfi. Turo ƙofar aka yi, Adewale ne ya shigo amma Lab ɗin bai ɗago ya kalle shi ba. Matsowa ya kusa da shi kana ya ce, Lab, kai haƙuri da duk abin da ya faru, sannan ka cire wannan damuwa da take ranka duk da ban san dalilinsa ba. Kuma na san babu daɗi.
Amma bai kamata ka saka ma kanka damuwa ba har haka. Za ka je ka ɗaura ma kanka wata cuta. Ninna kuma insha Allah, Allah zai kare ta in ka yi imani da Ubangijinka. To tabbas ka yi haƙuri ka danganta komai a gare shi. Haka ne Ade, duk da kai ba musulmi ba ne amma ka fi wani musulmin sanin ya kamata. Allah ya muku albarka, abin da Addaya ta ce kenan. Ta aje a kwanukan abincin da ta shigo da shi ɗakin, ta iba ta miƙawa Ade, amma ya ƙi amsa tare da cewa shi kan zai wuce, dama ya zo ya ma Lab ɗin sallama ne. Ɗago ido Lab ɗin ya kalle shi da sigar tambaya ina za shi. Dan yaƙi Ade ya ce, "Lab, yanzu bana cikin gidan nan, na kama gida a waje, ina ga hakan zai fi." Gyaɗa kai Lab ɗin yayi dan ya san dama irin zargin da mami ta ma Ade, irin zagin da mami ta ma Ade, ba lallai bane ba ma ya ƙara zama a gidan. Fita yayi bayan ma sun yi ban kwana da Addayya. Allah sarki, to a ku yi haƙuri, musamman ma waɗanda ba musulmai ba da suke bibiyar mu a kullum da koyaushe. Shi alƙalami yakan iya rubuta abin da zai so samu wani zuciya, hakanan kuma yakan iya faranta rai. To wannan ana nuna a irin kamar yadda wasu daga cikin musulmai irin su ya ɓaci babu natsuwa, duba da yanayin wadda take ta kiran arne kafiri, take cewa arne ko ba kafiri ba, shi ya cutar da ita. Haka ita yarinyar arniyawa mutuwa dawo, ba maganar kowa take ji ba, wato ita mahaifiyar Lahab ɗin, mijinta da take ƙarƙashin shi take aure, wanda ta aikata laifuka a baya, duba da in kun bi labarin tun farko, daga ciki har ake tunanin kamar shi ya kashe mata, yayi sanadiyan mutuwar mijinta, bata bi shi ba, duk soyayyar da take masa. Ya mata magana bata ji ba, ta ce babu ruwansa. Hakanan a kishiyarta, wato ya dukkan ita, ya dukkan su yaran shi Lahab ɗin. Hakanan yayun Lahab ɗin wanda mahaifinsa da ya tashi rasuwa ya danƙa ya ce ya bar musu amana. Duk ta buɗe baki ta ce musu babu ruwansu, ita ta haifi ɗanta, ba wanda ya isa mata iko. Ta ƙi ta janye kalaman in ya bi yarinyar sai ta tsine mishi. To duba da yanayin irin furucin da ke fita a bakinta, za ku yi la'akari da shi, sai ku yi haƙuri da duk wani abun da ake nufi. Ana a darasin yana nan abun da ake so a nuna a gaba, a irin ana samun irin waɗannan a kowane ɓangare, kowa da irin kallon da zai maka da kuma irin yadda zai ambace ka. Saboda haka kada hakan ya so samu rai, tunda na san muna tare a kullum da koyaushe. Saboda ƙorafin ku shi yasa na yi muku wannan bayanin. Fatan dai za ku fahimta kuma za ku gane. Allah Ubangiji ya ɗaura mu a hanya madaidaiciya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.